أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. A yi haƙuri, a yi haƙuri. Ɗan adam ajizi ne, dole ne wani lokaci duk yadda kake sai ka yi tuntuɓe ko kuma ka samu zamiya, musamman ga na'urar bature. Duk mutumin da yake mu'amala da na'urar bature, mota, mashin, kyamara, waye, ya san wata rana za a iya samun matsala. Abin da ya sa nake nanata ba da haƙuri, akwai bidiyon da na yi akan abin da ya shafi istimna'i, wasa da al'aura har a yi releasing. Na ta maimaita shi, ashe ƙarshen a yanke yake, babu ƙarshen, ba a faɗin abin da ake ji a ƙarshen. Har aka dingi ƙorafi, sai na ƙara maimaitawa cewa wasu ƙila sun yanke ne suka sa daidai wani guri, ashe still wannan ɗin ma dai ba a ƙarashe ba, ba mu san meye dalilin ba. Tutsu ce ta kwamfuta ko ta kamara, Allahu a'lam. To yanzu dai sai a karkaɗa kunnuwa, kuma zan yi bayanin shi sala-sala, dalla-dalla insha Allah. Ga wanda suka yi wannan amfani da abin da ya shafi istimna'i, wannan taimakon yana amfanan maza kuma yana amfanan mata. Kuma zan faɗi yadda maza za su yi amfani da shi da kuma yadda mata su ma za su yi amfani da shi. Na farko, abubuwa guda uku ne na ce a haɗa, mayuka ne guda uku. Na farko akwai man zaitun, man zaitun. Na biyu akwai man kanumfari, kanumfari, wasu ce kanumfari, wasu ce kanumfari. Na uku akwai man na'ana'a. Waɗannan mayuka guda uku, duk inda kake in dai a ƙasar Najeriya ne kai ko ba Najeriya kake ba, waɗannan mayuka ba su da wahala. Ba mayukan da za ka je kai ta nema ba ne ka ce baka samu ba. In dai za ka je Islamic chemist, masu sai da kayayyakin wato mayuka na su habbatus sauda, man zaitun, man na'ana, zamzam, waye, irin masu sai da wannan, duk inda ka je insha Allahu waɗannan mayuka ba sa wahala. To su za a siyo. Waɗanda suka fi shahara aka san su, su ne waɗannan. 'Yar kwalban nan kun ganta 'yar ƙarama. Yanzu wannan shine man na'ana'a. A gan shi da kyau, man na'ana'a kenan. Sannan wannan shine man kanumfari. Za ku ga kanumfarin a jikin shi. Waɗannan su ne dama waɗanda suka ɗan shige wa mutane. Amma abin da ya shafi man zaitun, shi dama ma'arufi ne, an san shi. So wannan shine mayukan da ake nema guda uku. To yaya za a haɗa su a yi amfani da su ga namiji? Namiji zai samu kwalba ko kamar wannan ko da bata kai wannan ba. Sai ya samu a man zaitun cokali 3 ko 4, sai ya zuba a waccan kwalbar empty wadda babu komai. Zai ɗauko wannan man na'ana'a, zai sa wannan kwata, kwata na wannan murfin, kwata, kai kwata ma ya yi yawa, kaɗan zai ɗan ɗiba kaɗan haka, sai ya zuba a cikin wancan man zaitun wanda aka sa cokali nawa? Cokali 4 za a sa, babban cokali 4. Na'am, za a samu man zaitun. Man zaitun ɗin da za a samu, za ka samu kwalba kamar wannan ko da ta ɗan fi wannan, sai a cika ta da man zaitun, amma ba har baki ba, a ɗan cika ta daidai kamar haka. Sai a ɗauko wannan man kanumfari, sai a ɗibi a kasa wannan murfin biyar. In.
An cika wannan murfin sai a kasa shi biyar, sai a sa kashi ɗaya a cikin wannan man zaitun ɗin. Kun ji wannan? To, sai a ɗauko man na'ana'a, shi ma a kasa wannan murfin biyar. In an cika shi sai a kasa shi biyar, sai a ɗauki kashi ɗaya sai a zuba a cikin wancan man zaitun ɗin, sai a girgiza. To wannan ga namiji zai samu auduga ko kuma ya ɗan sa ɗan yatsan shi sai ya ɗan dangwalo wannan haɗin da aka yi sai ya shafa a gaban shi. Kaɗan ɗin nan da ka dangwalo ya isa, kar ka ƙara saboda haɗin yana da ɗan zafi. Sai ka shafa in za ka kwanta. Idan mace ce ta samu auduga sai ta ɗan dangwalo da auduga sai ta sa a bakin private part ɗinta, ba ciki ba, gefe-gefe inda aka yi wasa, to nan za ta shashafa in za ta kwanta. Idan kuma akwai mai gida wanda za a iya mu'amala, to kar ta shafa duk randa ta san za ta yi mu'amala, ko kuma bayan ta gama mu'amalar to za ta iya shafawa. Wannan shine cikakken bayani akan abin da ya shafi wannan matsala ta istimna'i da ban yi bayaninta ba. Ƙari da daɗi, shi wannan haɗin da aka yi na wannan mayukan, duk mutumin da yake ta fama da ƙurajen aski, mutum ya aski ƙuraje su feso masa, zai iya amfani da wannan man. Yara da suke fama da ƙurajen jiki ko ƙurajen ƙaiƙayi ko ƙurajen zafi, duk za a iya amfani da wannan man da aka haɗa a shafa. Insha Allahu za su mutu. To Allah ya sa an ji. Wannan shine dai bayani cikakke insha Allah. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.